Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To bari kawai in tafi kan tambayoyin. Wannan ta ce ina cikin ƙunci da tsananin damuwa. Na gaji da auren nan. Ya zan yi? Abin da ke rage min damuwa tunanin samari na, ba na jin daɗin zaman auren, don Allah ku bani shawara. To fa ka ji wani abu. Ba mu san menene damuwar ba.
Tunanin samarinta ne suke rage wata damuwa.
Suke yauwa, ba mu san to me yake faruwa a gidan mijin ba da yake sawa ɗin take tunanin samarin nata na baya. In dai wannan rayuwa dai, to Allah dai ya sauƙe.
To, ‘'yar uwa mai albarka, wannan ciwon da kika faɗa ciwo ne da yake damun mata da yawa. Kuma mun faɗe shi a cikin tattaunawar mu ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu wanda muka yi akan 'yan mata, yawan samari. Wato yawan samari yana da tasiri a rayuwar mace har ta gama rayuwarta. Saboda shi yawan samari yadda muka fassara shi, kamar ke ce za ki sai biskit ɗinki ɗan ₦100 ko na 200, ki tashi tafi ki samu ƙaton kanti, shop irin ƙaton wannan ya Sunansu na zamani da ake faɗa complex ƙato, ka shiga za ka sai biskit ɗin na 200, a raina za ka fito.
shagon gurin siyar da kayayyaki. Sosai.
Wala duk wanda za a baka a raina, saboda ga na 5,000 nan, ga na 3,000, ga na 4,000, mai yiwuwa na 200 ma a can gefe aka sa shi a kwando. So da haka lokacin da kika yi samari da yawa, kowane saurayi zai bar miki memory. Akwai yarinyar da muna tattauna ana faɗar wata magana sai gaban ta irin watsuwan nan, ta ce ai hoton wani saurayinta aka faɗa. To duk wanda kika yi mu'amala shi, shi yasa shari'a ta taskace mata. Ta hana su yawan mu'amala saboda wannan zai zo ya ta wuce ɗinki.
Gaskiya.
Duk wanda kika yi mu'amala shi ta soyayya, wallahi sai ya bar miki asa. Idan ma mai addini ne, idan ma gafalalle ne ga barin cutar da ke. Amma wasu Anty Lami da yawa suna cewa ki je kya gani. Amma wannan samarin in kika tara, wallahi duk kirkin mijinki sai kin gan shi bai da mutunci. Saboda sai ya zo gaɓar da za ki ga wancan ya fi shi wani abu. Bai isa ya cika 100% ba. Wani daga ciki yake cewa yana tsoron auren bazawara. Na ce saboda me? Ya ce saboda competition za ka yi. Duk inda ka kai da kyautata mata za ta iya tuno tsohon mijinta a wani gurin.
Tuno,
Na ce masa haka ne. Amma in ka kalli wannan kuma wani abubuwan da yawa ba za ka yi shi na rayuwa ba. To wannan yana ɗaya daga ku 'yan mata da ba ku shiga ba, ku fahimci wannan, ku taƙaita alaƙa ta shaƙuwa da samari. Kai bari ma Anty Lami, ba ma samari ba. Akwai yaran da suke makaranta, wasu suna ɗan fita wata sana'ar, wasu suna ɗan fita wani su gurin aiki, wasu suna irin ɗan fita koyo wata sana'o'in. Amma sai su mayar da gurin sana'ar ya zama gurin holewa da gurin sabo da maza. Ta yi raha da wannan, ta yi abota da wannan, ai yau ban ganka ba, ai in ban ganka ba kaza. Har ga Allah ba samarinta ba ne. Amma tana deriving pleasure, tana samun jin daɗi.
Jin daɗi.
Wane ina jin daɗin muryarsa mun iya magana, wane yana da damuwa is too caring, wane yana da kaza. To wallahi wannan abin za ki accumulating ki sa shi a zuciyarki ya hana ki zaman lafiya.
Sosai, ƙwarai.
Albishirinki kuma ‘yar uwa mai albarka, wa'innan samarin da kike tunowa su kuma in sun tuno ki da baɗala suke tuno ki. Wallahi bakki da kima ƙwayar zarra a idonsu. Ke ce kike son su, ke kike tuno su, su ba sa tuna ki yadda suke tuna ki. Ki je ki gwada, har a fina-finan Hausa an yi ai wacce ta kaso aurenta, ta iya yarda da mijin ma ta kaso aurenta don tsohon saurayinta ya aure ta. Tana fitowa kuma ya ƙara gaba. Saboda haka wannan tunanin da kike na shaiɗan ne. Abin da za ki yanzu ki iya ƙoƙarin gurin goge memory, goge wa'innan tunaninnikan, ki ɗauka duk sanda saurayi ya miki, babu wanda ya baki ɗakin zama kamar yadda wannan mijin ya baki. Ki ɗauka duk sanda saurayin yake miki, babu wanda ya yarda yanzu ko ina ki je ki amfani da sunansa ke matarsa ce sai shi. Ki ɗauka duk sanda samarin suke miki a baya, babu wanda ya yarda ku yi irin wannan rayuwar ta dindindin sai ke. Ki ɗauka duk sanda yake miki babu wanda shari'a ta halatta miki sai wannan mijin naki. Ki ta kawo irin wa'innan tunanin-tunanin za su taimaka miki. Amma wallahi mafi yawan samari yadda na taɓa faɗa a nan gurin, wallahi in kika wuce da jafa'i suke binki. Yaro ya zo har gida ya ban labarin nan, ina jin ba da shi da nai a nan shirin na biyar kenan. Yaro ne shashasha nake ganin sa tunda bai matashi ne ɗan bungalow. Amma ya ce a gabansa a teburin mai shayi wata ta wuce da 'ya'ya biyu.
Wasu suna gurin, ɗayan ya kalli ɗayan yake gaya masa, yarinyar nan ba abin da ban da ita ba kan ta aure.
Subhanallahi.
Gashi da hijabinta har ƙasa ta yi shigan mutunci. Amma yana faɗa, ka san tsohuwar budurwa ce, mun kaza mun kaza. Ba a nan gun wata ta zo ta karanta mana shigen wannan labarin ba, an kusa aurenta, saurayin ne da take ganin in ba shi ba sai rijiya, shi ya je ya samu wanda zai aure ta ya ba shi har da hotunan abubuwan da suka yi na baɗala.
Wai wallahi kai. Kai. Ni ya ba shi hada ka.
To ke kike tuno su ke sakarya, amma wallahi su ba sa tuno ki da alheri.
Shi ne. A ya wuce ai ya wuce a gurinsu.
Wallahi kin wuce, mai yiwuwa saurayin ma da kika fi tunowa ya yi ‘yan mata bayan ki sun fi 20. Saboda haka ki cire wannan. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Ki yawaita ambatan Allah, ambatan Allah shi yake sawa zuciya ta nutsu. In kin samu dama ki rubuto damuwoyin naki, mu ga inda wacce za a iya baki shawara a kai.
Shawara ba.
Amma dai shawarar mu ta yanzu, ki yawaita ambatan Allah, ki mance da waccan rayuwar, ki ɗora a sabuwar rayuwarki, ki zauna in peace, ki gode wa mijinki ɗaya kawai karɓa ma da ya ce wa ke matarsa ce kuma kuna zaune. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
To wannan dai daga namiji take wannan tambayar.
To.
Yace matarsa tana sana'a kuma da jarin ma in ba shi ya ba da jarin ba, to kusan shi ya taimaka a wajen samun jarin. Sai dai kuma babu abin da take taimakawa da shi, sannan ita kanta ba ta amfana wa kanta. Shi ya rasa ya zai yi.
Irin wanda muka ɗan yi ratse a kansu kenan a wancan.
Mm. Mm.
Yawanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifarwa da mata matsala, Anty Lami. Lokacin da mace take sana'a ba ta gane me buƙatarta.
Mm.
Kawai abin da take so ta sani. Mun taɓa faɗa akwai bambanci tsakanin abin da kake so da abin da kake buƙata.
Buƙata.
Da yawan mata, Anty Lami, suna da aiki, suna da sana'a, an yi aure, aurensu baya daɗewa. Kin san dalili? Kuɗin duk da ake gani suna aikin sun je sun kashe shi a ci banza ci wofi.
A ci wofi.
Akwai wacce na sani sai ta yi wa 'ya'yanta kaya kala 15 da sallah.
Mm.
Kawai don tana aiki. Wata bai taɓa ƙarewa kuma mijinta bai ranta mata kuɗi ba.
Ikon Allah.
Kuma rancen da ba za ta biya ba.
A'a dama.
Suna gidan haya.
Wai.
Madadin ta yi saving, wataran ta yi wani abin da su suke buƙata, amma ta zo ta gina su ginin banza, gini a kan toka.
Eh. Ko ma ba mijinta ba kuɗi ya yi gini ba, ita ta sai ɗan filin ta yi abunta ita.
Ita ta yi, ta yi, ta yi idan daga ta sha daga ba komawa shi ba.
Da ƙurya ne ma yakan sha kashi.
Da yawan mata muna gaya musu, idan kina aiki ko kina wata sana'a ko kina wani abu, wallahi ki zare mijinki daga rayuwarki ki ga wannan aikin zai yiwu. Wallahi duk lalacewarsa da taimakonsa. Wannan ki tashi biɗir-biɗir ki tafi gidan nasa ma wani abu ne. Idan aikin kike, ki ebi takardun da waye ki tafi gidansu wani abun ne. Idan mutuncin ki ma a gurin aikin a tuno kina da miji, shi ma wani abun ne.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan yanzu idan kin ɗauka sana'a, mafiya yawa suna sana'a a gidan mijin. In haya za ki biya, nawa za ki biya? Ai mu ma muna cin abinci, ina ba su abinci. Idan ya mutu za ki ba da abincin ko ba za ki bayar ba? Dole ki ba 'ya'yanki da kanki. Saboda haka mata mu zama wayayyu. Lokacin da muke samun kuɗi, wannan abin da muke na ban ruwan albasa, kin sai lace, kin sai atamfa, kin sai gwalagwalai, kin sai waye, ba shi ne buƙatar ki ba.
Shi ne ka mutu ana ƙirga suturarka, kaya wajen guda kai subhanallahi.
Wallahi kina da kina da long way to go. Mu koyi saving. Duk abin da za ki kashe ki ga wannan kuɗi zai jawo min ko karya kuɗi zai. Kin siyi atamfar 100,000 ko 30,000, da za ki fita da ita tun da kika ɗinka kin biya 7,000 kin ɗinka, da za ki kai ta kasuwa ba mai siyan ta 10,000.
Babu, babu.
Me amfaninta? Mu koyi rayuwa humble life. Wataran wannan rayuwar da kuke mata tana jefa wa maza hassada a zuciyarsa, ya ga to meye ranar abin da kike.
Hmm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gini ɗan adam a kan son moriya. Shi ya saka ko me muke sai Allah ya lasa mana zuma a baki don mu ji zaƙin da za mu ci gaba da yi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu azumi sai ya ce azumi nawa ne, ni na san ladan da zan ba ku. To ɗan adam an gina mu a haka, ya ce idan kun bi ni zan ba ku rayuwa mai nutsuwa. Saboda haka ke ma ki ga duk sana'ar da ke ko aikin da ke fitarwa da mijinki tasa ribar a ciki, me zai mora. Sannan na biyu, Anty Lami, duk mace mai yawanci sana'a ko mai aiki irin wannan, in mijinta ya mutu za ki ga ta fi tagayyara.
Kin san dalili? Bata saba ɗaukan nauyi ba. Duk macen da ta zara hannu a al'amuran gidan mijinta, ai kuɗina nawa ne, aikina ko, wallahi in ya mutu ko tana so ba za ta iya ɗaukan nauyin ba. Shi ɗaukan nauyi yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu na baya sabo ne, Anty Lami. Shi yasa muke gaya iyaye ka saba wa ɗanka da ɗaukan nauyi. Daidai da akuya ko rago ko tinkiya ko bishiyu ka ware wa ɗan shekara 5 ko 6 ya dinga ba su ruwa kullum. Zai saba da hidima wacce baya ganin ribarta. To ke ma wallahi in baki saba yin hidima ga 'ya'yanki da gidanki ba kina rayu, wallahi in mijinki ma mutuwa ko auren ya mutu sai an ga tagayyararki. Duk inda kika kai na ki ɗauki hidiman nan ba za ki iya ba. Amma yanzu ko ki saba, ba dan shi ba, kanki kike ginawa. Wallahi ki saba. Kuma hidima ta dole, ki ga me zan yi kawai. Wannan yana ɗaya daga sannan na ƙarshe kuma maza mu sani cewar muna da damammaki da yawa da za mu koya matanmu wasu abubuwan na rayuwa, duk da ba kasafai suke sauraron mu ba. Amma kai ka san matarka, ka ga ta ya za ka canja mata tunani, ko cikin dabara ne da hikima kai mata wani abin da zai zama da ƙarshe ta gano soyayyar kake nuna mata ba san abin hannunta ba. Tunda wataran namiji zai nuna a ƙara-ƙara mata ta gani, amma wannan abin da ake mata yanzu duniyarsa ta wuce. Wai ki zo kin yi albashin 100,000 ko 80, kin ɗebe 60,000, kin kai wa babarku, kin kai wa ƙanwarki, kin kai waye, mijinki yana gida a zaune ba a yi tuwo ba. Wani ya gaya ya ce wallahi ana biyan sa half salary, matar shi kwanan su 4 ba a yi abinci uku a jere ba, sai dai in an yi safe a yi dare. Am na biyar ɗin take nuna mata ta sai gwal, tana irin sana'a irin da firinji ɗin nan da wane ne. Shi ya siyo firinjan, shi yake biyan nefar, shi ake kasa wataran kayan in yana ƙofar gida. To dole sai mun dinga kaucewa abin da zai jefa ƙiyayya da jin haushi a cikin zuciyoyin abokan zamanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Amin. Wannan ce salam, barka da safiya Anty Lami, ni ina da saurayi amma iyayensa sun ce sai 'yar garinsu zai aura. Gashi na kasa samun wani tsayayye tunda muka rabu da shi, ya zan yi? Kana ji?
To dangane da yadda zaki, saurayi daban miji daban. Yanzun nan muka yi bambami akan yawan samari. Akwai mai samari 100 da auren su za ta yi, to ai sai a ce wannan ba auren mu saki kike ba, auren mutum ne ma. A'a, saurayi daban miji daban. Shi ya saka duk sanda saurayi ya zo ake ba da shawara mace ta yi istihara. Wani abun za ku so shi ba alheri ba ne a gunku, wani abun ba za ku ƙi shi ba kuma alheri ne a gare ku. Lallai dan kin rabu da saurayi ba duniya kika rabu da ita ba, ko ba ƙiyama kika tafi ba. Baya nufin kuma rayuwarki ta zo ƙarshe.
Ta ƙare
Har yanzu kina nan a mace, kuma miji an ce matar mutum ƙabarinsa.
Kabarinsa.
Wallahi suna zalle ta Allah zai kawo miki mijin aure naki. Duk abin da ka gani ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma lam yakun liyusibaka. Abin duk da ya same ka ba zai taɓa guje kauce maka ba. Abin ko da ka rasa wallahi ba zai taɓa samun ka ba, naka ba ne. Rufi atil aqlam wa jaffatu suhuf. Lallai alƙalman ma da ake rubutun an ɗaga su, takaddun sun bushe. Allah ya riga ya rubuta mana komai a lauhul mahfuz. Saboda haka mu daina tada hankalinmu dan mun rasa wani abu da muke ganin shine rayuwarmu ko shine amfani a gunmu. Mu fi mai da hankali cewar rayuwarmu cike take da ƙaddarori. Allah yana turo mana mutane a cikin rayuwarmu don dalilai mabambanta. Wani ya zo ya koya ma darasi, wani ya zo ya ban maka memory, wani ya zo ya koyi darasi a gurinka, wani ya zo ya zama maka alheri, wani ya zo ya zama maka jarabawa. Haka ake ta haɗuwa, kuma haka za a haɗu a rabu, haka za a yi ta yin rayuwa. Saboda haka kada zuwan wani dan kin rabu da shi ki ga ƙiyama ce za ta tashi. Kuma duk wanda iyayensa suka ce ba sa son ki, ya dage sai ya aure ki, to ke ma watan wata rana ki sani zai zo ya miki fiye da abin da ya wa iyayensa. Yaro ne ma'aiki ya je duba shi, ɗan Yahuda ne, yana ɗan zuwa gun ma'aiki, ya ga bai gan shi ba kwana biyu. Da ya je duba shi ya ce ya gan shi a gado, ya ce yaro to ka karɓi musulunci mana. Yaro ya kalli annabi ya kalli babansa. Sai da babansa ya ce a ɗi Abul Qasim bi Ka karɓi addinin da Abul Qasim ya kawo maka, wanda ya zo gaishe ka har gida bayan ba addinin ku ɗaya ba.
Allah sarki.
To duk wanda ya kasa kallon iyayensa lokacin yanke hukunci, kada ka yi mu'amala da shi. Na baki labarin wanda ya je, Anty Lami, har kotu yarinya ta kai iyayenta akan aurensa. Sun ƙi yadda ya aure ta, kuma gashi mutumin kirki ne a wajenta. Sai da alƙali ya gaya iyayen, to tunda kun ƙi aura mata, kotu tana da hurumin ta aura mata. Iyaye su aka yi musu barazana, kotu ta ce ina miji, ya fito ya ce gani amma na fasa. Ya ce duk wacce ta kai iyayenta gaban alƙali dan ni da ta haɗu da ni shekaran jiya, to ni kuma in na ɓata mata ina za ta kai ni?
Tun jiya.
Ya ce mai shari'a a tashi lafiya.
To ai ko ka ga mutumin kirkin ne, tunda a yanayin da ka faɗe shi mutane za a ba su hoton ba mutumin kirki. To ya gano wa kansa.
Ya ce da mai shari'a a tashi lafiya. Ya ce wacce ta kawo iyayenta gaban nan kuma yanzu gidansu za ta tafi. Gidan iyayen za ta tafi yanzu.
To tunda ba za ta bi shi ba.
In an auren ta ce su yi gado, ya ce to wallahi ba ni. Ba zan auri wacce ta kawo iyayenta ba, sai kuma kuka biyu. Shi ne uban da ke dattijo ne ya haƙura ya ce a kira yaron ya ba shi auren 'yar.
Allah sarki.
Ya ce ka mutunta mu abin da ita ba ta yi mana ba.
Shi gaskiya ba sosai kuwa.
Yaushe za ki rabauta? Lallai wanda kika ga iyayensa ba sa son ki, gaskiya ki yi haƙuri ki kuma tsananta yin addu'o'i, Allah zai kawo miki miji na gari insha Allahu.
To ka san ka san a harkar zamantakewa auren da shi za ta zauna, amma dole suna cikin waɗanda za ta zauna da su. To kaga kuwa tun a waje ma.
Ai Anty Lami, Bahaushe ne yake cewa wai ai ba wa zai zauna maka da mata.
To dan duk duk dangi sun shigo ciki kuwa.
Ai zama da mata da duk danginka za a yi. A ƙasar Hausa da mutum baya aurar da 'yarsa, yanzu 'yar da za su haifa ƙaninsa ne waliyinta ko wani abu.
Sosai.
Ai ba cakuɗa ake Alaji.
Assalamu alaikum.
Allah iya
Barkanku da ƙoƙari. Ni matsalata shine matata tana gaya wa yaranmu duk wani laifi da na taɓa yi mata ko ‘yan uwana suka yi mata. Wani abun ma tun kafin a haife su ya faru. Kuma duk kyautatawa idan buƙata ta gindaya ya zama babu abin yi mata, sai ya ce ta
da ƙura.
wato shi wannan tab ɗin ya ishe mu mu san ina ya kama.
Eh. To wannan ma dangane da magana a tambayar ka guda biyu ce. Akwai abin da muke so kafin ma mu ba da amsa mu ja hankali da kai. An mun taɓa ba da labari a nan gurin wani yaro ya je gurin wani dattijo ne, in dai zai wuce zai tsaya a gurin wani mai sai da irin kayan buƙata na kusa. In ya tsaya suka gaisa, misali mu ce wani yana sai da wani mangwaro ne ko karas ko me, to shi wannan mai sana'a zai ɗan ɗauko ya ba dattijon nan ko goro ko me. To da ya zo ran nan sai in bai zo ba kuma dattijon zai aika masa da abun wataran. Zai aika masa da abin gida, Anty Lami, yana kamar kan kwanar gida haka, to zai aika ya ce kai baban su wane. Sai dattijo ya ga kwana biyu ba aike ba komai. Sai ya zo suka gaisa aka yi raha, yake ce masa kwana biyu ban ɓullo ba ka ɓullo ba, ya ce a'a Alhaji ai yaron ka wane kullum yana zuwa nan, ya ce ka ce kana gaishe ni in ba shi abin nan ya kawo maka. Ya yi shiru ya girgiza kai ya ce ba mamaki. Ya ce a huta lafiya. Ya ce me yasa ba mamaki? Ya ce ai uwarsa a gu kaza na auro ta.
To fa.
So da haka lokacin da matarka take wani ta'adar, ka gano ina ka aure ta, me ta'adar gidansu. Akwai wacce daman kakkai mamaki dan ta yi kaza. Kai ma kuma ka kallo wata irin mu'amala kai da ita a gun auren. Anty Lami, akwai wanda matar ta gari ce, yarinya ta komai, amma shi ne ya corrupting ɗinta a dalilin neman auren.
Neman auren.
Saboda haka ka zarge ta. Sannan na biyu, dangane da gaya mata ‘ya'yanka abin da ya faru, wannan ya fi komai sauƙi a gun mace, kar ka zage ta don haka. Incubators ake ce musu, mace ba ta iya riƙe abu a cikinta. Mun sha faɗa daga nan gidan Vision Rediyo, kafin ka je farm center sai mace ta ba wacce ta haɗu da ita a ɗan sahu labari 100. Wallahi shekaran jiya wasu sun zo wajen aikinmu, na ganto an zauna ana ta hira. Ai na ce ke yanzu dan ku ballagazozi ne daga haɗuwar ku kun zama ƙawaye. Eh wallahi yanzu ma raka ta zan yi fara. Na ce kin daɗe baki raka ta, ta ɗau ƴarta tana kuka wai za ta raka wacce suka haɗu yanzu.
Shi kenan. Ikon Allah.
To mace wannan ba iya taka ba ce. Zance da rashin riƙe abu a zurfin ciki na mace ne.
Wannan kada ka damu. Sannan damuwa a gurin mace ta bayyanar da ita, ita shine sauƙinta.
Sauƙinta.
Namiji yana iya riƙewa ya ɗau fansa na tsawon lokaci. Sannan na uku, ka dinga bayyana alheri a gurin 'ya'yanka. Ka dinga nuna musu alherin uwarsu. Yaran yanzu suna tashi da tamyizi, iya bambance gaskiya da ƙarya, Anty Lami, a ƙananan shekaru. Ka yawaita gaya musu tausaya babarsu. Ko abu kuka siya a waje, ka ja su waje ku sai abu, ana fara ci ka ce a'a, a ɗebar wa umma. Ka nuna abin zai musu yawo a ka, naka zai rushe tunanin da ta ɗora musu. Amma in ka yadda ka ci gaba da bata kuɗin makaranta ta ba su, ko kuma ka ci gaba da yin ita ce mai kirki, kai ne ɗan iska.
Gaskiya. Kullum ita ce mai kirkin, ita ce mai yin ma.
Duk sanda wala ta saula santu wala sayya, duk sanda ake maka wannan mummunan abun yi haka, ko a gurin abu ne wannan muna ba da wannan laƙanin. Anty Lami, ko a nan gun aiki kika san wani yana kai ƙararki da yana kai munafuncinki gurin shugaba, in hira ta haɗa ku da shugaban ki yabi wancan ɗin. Wallahi za ki rushe shi. Wannan an yi shi a zahiri. Akwai shugaban da wani ya gama zuwa ya ɓata shi. To wanda aka ɓata da ke gogagge ne ya ji maganganun. Da ya je suna hira da wancan, sai da shugaban, ya yake gaya shugaban, sai da hirar wancan ta sako, sai yake gaya masa ya ce ai aikin nan da ba dan da su wane ba ai lalacewa zai.
Sai ya taso.
Jiya fa har da magariba muka kai da shi muna ƙoƙarin sai mun warware matsala kaza. Sai shugaban jikinsa ya yi rawa, ya gaya shi da ya zo yana aibata wannan. Da ya fita wanda ya faɗi wannan magana, shugaban kasa haƙuri sai da ya kira shi ya ce wallahi kaza ya ce shi a kanka. Ka san zaman da kake shi, kai kake zaman amana shi. To haka yaranmu suna da tamizi. Lokacin da ka ga uwa ta fara irin wannan, ka yi ƙoƙari in 'ya'yan biyar ne ko guda uku ka tsira da su. Kai duk abu in batta da lafiya uwar, ko ɗaki ka shiga kai mata gwalo, da ka fito ka fito wujiga wujiga ka tada hankali, su ga ka damu da uwarsu.
Wai mata gwalo.
Misali.
Wai ba ma zuwa ya duba ta ba. Yawwa, gwalo ya mata ya fito to ya nuna ya tausaya musu, babarsu ba lafiya.
Amma in ya fito ya nuna musu, ai mana ya nuna musu, eh, ai wannan yayi ta kujuba kujuba. Ka jawo su kuma ka dinga sa su a cikin shu'uni. Yanzu me kuke ganin za a yi yanzu kaza? To in kai sa'a alheri sai ya rushe sharrin. Amma in ka ban mata fagen ita kaɗai, batta tunanin damejin da zai faru.
Shi kenan.
Mafi yawan lokaci mata in suna yanke hukunci ko suna yin abu cikin fushi, Anty Lami, ko ba su damu da tunanin me zai faru ba. Mun taɓa faɗa muka ce tunanin mace kamar matattakalar bene ne. Ɗaya na gabanta take gani, in ta hau sai ta ga ɗayan.
Take kalla.
In ta shi yasa in ta shaƙe ka, in ka haifi cikin wance da wane ka sake ni, kana sakinta sai ta tuno kuma ina za ni yanzu da kayana.
Ka sake. Sai kuka da ihu.
Sai kuka, ka yi min wulaƙanci. Ba ta tuna in ka saken me zai faru ba. Ba ta haka. To lallai wannan abu ne mai jan hankali kuma yana yawan faruwa. Mu lura da waɗannan abubuwan. Lokaci ya wuce yanda wani ɓangare zai saka wa wani ɓangare 'ya'ya. Ka ja 'ya'yanka, 'ya'yanka ne. Ita ma in tana da hankali ta mu'amalance su. Kowa ya yi abin da wani ya tambayi babarsa yake cewa me asalin ɗan adam. Ya tambayi babansa, sai babansa yake cewa daga biri ne har ya zo ya zama mutum. Sai ya tambayi uwar, sai uwar ta ce Annabi Adam ne Allah ya halatta min nafsin wahidan wa khalaqa minha zawjaha. Sai ya ce to amma ai baba ya ce min kaza. Sai ta ce kowa asalinsa ya gaya ma.
Shi kenan. Wato shi asalinsa biri ne ubanka, amma wannan mata ta iya.
To idan kai ma ka tashi in ta koya musu sharri sai ka koya musu alheri, kada ka yadda.
Sai ka alheri.
In ke ko kin ga yana tura su a sharri sai ki koya, sai ki ce kowa asalinsa ya gaya masa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu akan daidai abin da muke faɗa daidai, ya tabbatar da mu akai, ya yi mana jagora.
Kawai shi kenan. To.
Wanda ake na kuskure kuma da shawarwari da al'umma suke bayarwa muna godiya. Allah ya saka kowa da mafificin alheri, da masu yawan yi mana addu'o'i su ma muna godiya. Allah ya saka kowa da mafificin alheri.